Miyagun ƙwayoyi da sayarwa. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga Alhaji Almustapha Yari, mai taimakawa na musamman ga gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, kan yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da sayarwa.
Kayan maye, mujiya a cikin mu ƙawaye.
On the news tonight, Sokoto State Government donates over 100 million and 408 bags of food items to victims of bandit attacks and a boat mishap. Kebbe Local Government Council distributes emergency food assistance to internally displaced persons for the third time. APC Youth Group launches fumigation and drainage clearing exercise to prevent malaria and improve sanitation in Sokoto South. Hello and welcome to the nightly news. It is Monday, the 24th of August 2026, equivalent to 11th of Rabiul Awwal, 1448 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Birniwa. The Sokoto State Government has donated more than 100 million and 408 bags of assorted food items to victims of bandit attacks and boat mishap in Wurno and Goronyo local government areas. The assistance was announced during a condolence visit to the affected communities by a state government delegation led by the APC leader in Sokoto State, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. The governor, through the senator, also warned boat operators against overloading their vessels, as the practice endangers the lives and property of people in riverine communities across the state. Government House correspondent Nasir Abubakar Kiri completes the story.
Represented by the APC leader in the state, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Governor Ahmad Aliyu stressed that the safety of lives and property remain paramount, saying the present administration will not fold its arms and watch innocent lives be lost as a result of negligence. He directed the relevant authorities to take proactive measures to enhance the safety of passengers traveling on waterways in the area. While expressing deep sorrow over the boat mishap, Senator Wamakko urged the families of the victims to take solace in the fact that death occurs according to the will of Allah and without notice. Receiving the senator on behalf of the people of the area, the Minister of State for Works, Muhammad Bello Goronyo, thanked the APC leader for the condolence visit and his concern over the unfortunate incident. The senator's delegation had earlier visited Dinawa village to condole with the people over a bandit attack that claimed several lives and left several others injured. Other communities visited included Birjingu in Goronyo Local Government Area and Tsamaye in Sabon Birni Local Government Area, where the delegation commiserated with residents over bandit attacks and the death of the APC chairman in the area, Abdullahi Malale. Speaking on the sidelines of the visit, the Sokoto State Deputy Governor, Engineer Idris Muhammad Gobir, reaffirmed the state government's commitment to ensuring the safety of waterway passengers and addressing the lingering security challenges.
At all the places visited, the secretary to the state government, Muhammad Bello Sifawa, announced the donation of food items and 1 million naira to each of the families of the 65 victims of the boat mishap and bandit attacks. The highlight of the visit was a special prayer for Allah's mercy upon the departed souls and His protection and guidance for the administration of Governor Ahmad Aliyu and the APC leader, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
Kebbi Local Government Council has intensified efforts to provide emergency food assistance to internally displaced persons taking refuge in communities across Kebbi Local Government Area and neighboring Jega Local Government Area of Kebbi State. Our correspondent Naziru Alhajasani reports that the council has distributed food items to the displaced persons for the third time as affected communities continue to appeal for urgent government intervention. Let's see the report.
As part of effort to identify and support internally displaced persons across Kebbi and neighboring areas, the Kebbi Local Government Council distributed food items to displaced persons taking refuge in Maiyama, Karaye, Kimba, Kuchi and Jega Town. The third phase of the intervention was coordinated by the Director of Social Welfare, Isa Yankali Binji.
We commend the Honorable Chairman for his dedication towards assisting the affected indigent of Kebbi Local Government on this gesture. Inshallah al-Azim, a good report has been written and forwarded to the state government. As soon as possible, state government will soon provide a very huge and a large quantity of its own assistance to the victim. So we want them to exercise patience with the little one that is coming. The Excellency, His Excellency, the Governor of Sokoto State, Ahmed Aliyu, he is 100% aware and he is there making a very good arrangement for the affected indigent of Kebbi Local Government.
Speaking in Kuchi Town, the director sympathized with the victims over the losses they suffered following attacks allegedly carried out by suspected Lakurawa elements.
They are very much happy about the intervention, but you know, somebody who left his own home and migrated, unexpected migration is not a traveling, unexpected migration. So there is nothing you can do to him and make him 100% happy. But actually, they have shown their appreciation and they could continue to pray to the present administration.
The district head of Kuchi and his counterpart from Ungushi, Idris Abubakar, commended the chairman of Kebbi Local Government Council, Musa Garba Kuchi, for his continued support for the displaced persons. They also acknowledged the effort of the Sokoto State government to address the security challenges affecting communities across the state. Some beneficiaries thanked Musa Garba Kuchi for showing concern for their plight. They, however, lamented the difficult condition under which they are living in various displacement camps. The beneficiaries appealed to the government to intensify efforts to strengthen security through recruitment of additional personnel and provision of modern weapons and other necessary equipment to enable security agencies to protect vulnerable communities effectively. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
And now the APC Concerned and Progressive Youth Committee, CPYC, has commenced a fumigation and drainage clearing exercise aimed at preventing malaria and improving environmental sanitation in Sokoto South Local Government Area. The exercise was flagged off in the Mabera area of Gagisi Ward. Bashar Sudangi has more.
The event was attended by APC chieftains, party loyalists, community leaders and government officials. Speaking during the exercise, the coordinator of the committee, Kabiru Lawal Mabera, said the group was established about 8 years ago to promote sustainable development through interventions that directly improve the lives of the residents. He said the committee has implemented several initiatives, including the financial and food assistance, educational support and football competitions. Commenting on the fumigation program, Kabiru Lawal said the exercise was designed to protect residents from malaria and other related illnesses, particularly during the rainy season. He added that the exercise will be extended to six zones: Mabera Shiyar Fulani, Mabera Tsohon Gida, Mabera Gidan Jariri, Mabera Iddi, Mabera Gidan Godabe, and Mabera Gidan Dahala. In his keynote address, the chairman of the Sokoto South Local Government Council, Ya'u Muhammad Danda, commended the committee for organizing a program with a positive impact on residents. Represented by the vice chairman of the council, Faruku Garba Soka, the chairman reaffirmed the council's readiness to support similar initiatives for the overall development of the area in Sokoto State. Also speaking, the special advisor to the governor on environmental sanitation matters, Mukhtar Bello Abdurrahman, warned residents against the indiscriminate dumping of refuse in drainage channels and public spaces. He said appropriate measures will be taken to ensure environmental cleanliness across the state. Mukhtar Bello commended the CPYC for its community service initiative and officially flagged off the fumigation exercise. In their separate remarks, the special advisor to the governor on NGOs and donor agencies, Abubakar Ahmad Sakkwato, the member representing Sokoto South 1 constituency, Mustapha Abdullahi Dost, the Magaji Mabera Alhaji Umaru Bello, chairman of the Sokoto State Teachers Service Board, Professor Mustapha Namakka Tukur, described the intervention as timely. Others who spoke included the special advisor to the governor on intergovernmental affairs and bilateral relations, Abdurrahman Hassan Bodinga, and the APC chairman in Sokoto South, Hayatu Muhammad. Bashar Sudangi, reporting for Alu TV News.
Good. And in case you're joining us now, don't forget you are watching Alu TV Live News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also view us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. You can also visit us on our website at www.alutv.ng for the latest news and updates. The news will now continue. Now, the chairman of Sabon Birni Local Government Area, Alhaji Hashim Dantudu, says security has improved significantly in the area following the deployment of armored vehicles recently procured by the Sokoto State government. Dantudu stated this in Tsamaye village during a condolence visit by a state government delegation led by the APC leader in Sokoto State, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. Ukasha Tisani has more.
The delegation was in Tsamaye village to condole with the residents over the deaths of the APC chairman of Sabon Birni Local Government Area, Alhaji Ahmadu Malale. Speaking during the visit, the council chairman, Alhaji Hashimu Dantudu, said cases of bandit attacks had reduced significantly following the development of the armored vehicles. He commended Governor Ahmed Aliyu for procuring the vehicles, saying the intervention had strengthened the presence of security personnel and enhanced operations in the area. Dantudu expressed optimism that the state government's renewed commitment to security will help bring banditry to an end. He assured the state government of the council continued cooperation and support in tackling banditry and other criminal activities in Sabon Birni Local Government Area. Sabon Birni is among the local government areas affected by banditry in Sokoto State. The administration of Governor Ahmed Aliyu recently procured 62 armored vehicles and 2,000 motorcycles for distribution to security agencies across the state to support ongoing operations against bandits and other criminals. Special prayer was offered by the Imam of Tsamaye Town.
ونور لا يطفى واسم لا ينسى وباب لا يغلق وستر لا يهتك وملك لا يفنى. أسألك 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 وأتوسل إليك بجاه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kashetu Sani, Alu TV News.
Good. And now on sports, Conti Academy have been crowned champions of the Maiden Gwiwa Youth Football Tournament after defeating Yazman Academy by 1 goal to nil in a thrilling final in Sokoto State. Our sport correspondent, Ibrahim Wada, will tell us more.
The final match was officially kicked off by cashier of the Ministry for Local Government, Alhaji Bashar Atahiru Black, alongside the tournament sponsor Alhaji Shamsuddin Abubakar Gwiwa. Conti Academy defeated Yasman Academy by 1 goal to nil to lift the trophy. The closely contested encounter attracted football fans and supporters, with both teams creating scoring opportunities before Conti Academy netted the decisive goal. The tournament was organized to promote unity, strengthen social ties, and provide young people with opportunities to participate in sport and recreational activities. It was the first edition of the competition organized under the leadership of Alhaji Shamsuddin Abubakar Gwiwa. Speaking at the event, Ahmad Abdullahi Kalambaina, member representing Wamakko and Kware Federal Constituency, thanked Almighty Allah for successful completion of the tournament and commended the organizers for the initiative. He also encouraged young people to participate actively in sporting activities. The sponsor, Alhaji Shamsuddin Abubakar Gwiwa, expressed appreciation to the supporters and community leaders who contributed to the success of the competition. They include Representatives Ahmad Abdullahi Kalambaina, Alhaji Bashar Attahiru Black, Bashar Abubakar Abdullahi, and Alhaji Basiru Marafan Gwiwa. At the award ceremony, the participating club received set of jerseys and 50,000 naira each. The organizers described the final as peace and free of disturbances. They also announced plans to introduce more youth and women's empowerment programs, including skill acquisition and vocational training. Ibrahim Oda, reporting for Alu TV News.
Thank you, Ibrahim. And that is it for news tonight. But before we leave you, let's take a quick look at tonight's top stories. Again, topping our recap, the Sokoto State government has donated over 100 million and 408 bags of food items to victims of bandit attacks and a boat mishap. Also tonight, Kebbe Local Government Council has distributed emergency food assistance to internally displaced persons for the third time. And finally, the APC Youth Group in Sokoto had launched a fumigation and drainage clearing exercise to prevent malaria and improve sanitation in Sokoto South. And from the newsroom, that is your update. I'm Rahma Haruna Birniwa for the team led by the news editor Bashar Abubakar. Thank you for spending your evening with us. Have a pleasant night.
Gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da tallafin naira miliyan 100 da buhuhuwan shinkafa ko kuma buhuhuwan abinci 408 ga waɗanda har-haren 'yan bindiga da kifewar jirgin ruwa ya shafa. Ƙaramar hukumar mulkin Kebbi ta bayar da tallafin kayan abincin gaggawa ga 'yan gudun hijira da ke wannan yanki a karo na uku. Ƙungiyar matasan jam'iyyar APC ta gudanar da aikin feshin maganin sauro da ma yashe magudanan ruwa domin kare samun wato cutar zazzaɓin cizon sauro da kuma inganta tsaftar muhalli a nan Sokoto. To masu kallo, lale marhaban da kasancewa da ku a labarun Alu TV. Yau dai muna Litinin 24 ga watan Agustan 2026, daidai da 11 ga watan Rabi'ul Awwal na shekarar Musulunci ta 1448. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da tallafin tsabar kuɗi naira miliyan 100 da buhuhuwan abinci wato 408 ga waɗanda har 'yan bindiga da ma kifewar jirgin ruwa ya shafa a ƙaramar mulkin Goronyo da kuma Wurno. Bayar da tallafin dai an sanar da shi ne a ta bakin wakilan gwamnati a lokacin da suka kai ziyarar ta'aziyya da kuma jaje ga al'ummar da lamarin ya shafa, ayarin da ke ƙarƙashin jagorancin jagoran jam'iyyar APC na jihar, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Gwamnan a ta bakin wato sanatan ya gargaɗi matuƙa jiragen ruwan da suka wucewa yin wato lodin wuce kima, kasancewar hakan na iya zama barazana da kuma haɗari ga rayuka da dukiyar al'umma, musamman ga al'ummomin da ke kusa da wato gulabe da kuma ƙoramu. Ga dai ƙarin bayani a rahoton wakilinmu na fadar gwamnatin jiha, Nasiru Abubakar Gere.
Gwamnan, wanda ya sami wakilcin jigon APC na jihar nan, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya bayyana kariyar rayuka da dukiyar jama'a a matsayin abu mafi a'ala, inda ya ce gwamnati mai ci yanzu ba za ta rungume hannuwanta a daidai lokacin da ake salwantar da rayuka sakamakon sakacin waɗansu mutane. Daga nan ya umarci hukumomi masu nasaba da su ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da kiyayewa da rayukan fasinjoji da ke tafiya a kan hanyoyin ruwa a yankin. A daidai lokacin da ya bayyana matuƙar damuwarsa a kan haɗarin jirgin ruwan, Sanata Wamakko ya buƙaci iyalan waɗanda lamarin ya rutsa da su su mayar da komai ga Allah, saboda a cewarsa mutuwa ƙaddara ce min indillahi wacce ke zuwa ba tare da wani gargaɗi ba. Da yake lale marhabin da sanatan da tawagarsa, ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka Muhammad Bello Goronyo ya gode wa jigon na APC akan wannan ziyarar, amma kuma damuwar da ya nuna akan wannan iftila'in da ya aukawa yankin. Tun farko ayarin sanatan sai da suka ziyarci garin Dinawa domin jajantawa jama'ar yankin akan hare-haren 'yan bindiga na baya-bayan nan wanda ya yi sanadin rayukan mutum bakwai tare da jikkata wasu da dama. Sauran garuruwan da aka ziyarta sun haɗa da Birjingo a ƙaramar hukumar mulkin Goronyo da Tsamaye a ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, inda ayarin suka yi musu jaje dangane da hare-haren 'yan bindiga da suka auku a yankin da ma kuma rasuwar shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Sabon Birni, Abdullahi Malale. Da yake jawabi daura da wannan ziyarar, mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir ya jaddada duƙufar gwamnatin jiha wurin kare rayukan jama'a, musamman fasinjoji da ke tafiya a kan hanyoyin ruwa, tare da shawo kan ƙalubalen tsaro da ake fama da shi. A ɗaukacin wuraren da aka ziyarta, sakataren gwamnatin jiha Muhammad Bello Sifawa ya sanar da tallafin gwamnatin jiha na naira miliyan 1 ga iyalai 65 Na waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin jirgin ruwa da kuma waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren 'yan bindiga. Track Bello Sifawa. Yayin ziyarar an kuma gudanar da addu'o'in musamman na neman rahama ga waɗanda suka rasa rayukansu da addu'ar Allah shi kare gwamnati mai ci yanzu ta Ahmad Aliyu da jigon APC na jihar nan, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Nasir Abubakar Keri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
To, an gaida Nasir Abubakar Keri. To, nan kuma ƙaramar mulkin Kebbe ta dukufa wajen samar da kayan tallafin abinci na gaggawa ga 'yan gudun hijira na wannan yankin da ke da sansanoni a ƙaramar mulkin da ma makwabciya ta Jega, jihar Kebbi. Wakilin Naziru Alhaji Sani ya rawaito mana cewar ƙaramar hukumar na ci gaba da bayar da tallafin abinci a karo na uku ga al'ummomin da lamarin ya shafa, a daidai lokacin da al'ummar ke ci gaba da buƙatar ɗaukin gwamnati. Ga rahoton Nazirun.
A ƙoƙarin ganin an gano dukkanin iyalan da suka rasa muhallansu a cikin ƙaramar hukumar mulkin Kebbe da wasu maƙwabtan shiyoyin, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Kebbe ya sake raba kayan abinci ga 'yan gudun hijirar waɗanda ke zaune a ƙauyukan Maiyama, Ƙaraye, Kimba, Kuci da kuma garin Jega. Wannan rabon kayan tallafin shine karo na uku wanda ƙaramar hukumar ta gudanar a ƙarƙashin jagorancin daraktan walwala da jin daɗi Isa Hankali Benji.
To, yanzu kuma an sake tahowa da buhu 60, wanda an kace a aje buhu 30 nan hannun uban ƙasa, sannan kuma a wuce da buhu 30 na gari zuwa ga uban ƙasa Kuci. To, yanzu na hannunta waɗannan kaya, buhu 30 da buhu 5 na kuli-kuli dakakke wanda aka sa mishi magi da komi da komi, sannan kuma da buhu 2 na gishiri. Insha Allahu kuma mai girma ciyama a shirye shike shi ci gaba da bada kuda a duk lokacin da waɗannan sarakunan sun ka kira shi sun ka ce ga buƙatar cewa ya zo ya kawo tallafi, insha Allah a shirye yake da ya gabatar da tallafi ɗin.
Da yake magana a cikin garin Kuci, daraktan ya jajanta wa al'ummar bisa irin hasarorin da suka yi sakamakon wani hari da ake zargin Lakurawa ne suka kai a garuruwan nasu. Ubannin ƙasar Kuci da Ungushi sun yaba da ƙoƙarin shugaban ƙaramar hukumar mulkin, Honorable Musa Garba Kuci, bisa irin ƙoƙarin da yake yi na tabbatar da cewa dukkanin waɗanda suka rasa muhallansu sakamakon waɗannan hare-hare sun samu rayuwa mai sauƙi.
Mulki cikin gehen ƙaramar hukumar mulki ta cikin gundumar Kuci akwai ƙauyen da ake cewa Arausaya. Su ma an wace su, da yake da barayin suka hito daga can gehen Kebbi sun kawo hannan wanga yanki namu, amma bakin garin Arausaya nan abin ya tsaya. To, su ma sun komo nan wajen Daɗin Kowa, wasu na Zugo, suna Liba. Don haka cikin kayan nan za a taimaka cikin tallafi su ma a sawo su.
Kuma ga su an kawo, kuma za a hannanta su. Yanzu muna cikin garin Jega, za a hannanta su zuwa gare su. Kuma mun gode ƙwarai, Allah ya saka mishi da alheri. Wannan matsalolin da muka fama da su, Allah kai mana maganin su, ya cire mana su gaba ɗaya. Allah sauka, mun gode, Allah saka da alheri.
Kazalika sun yaba da irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ke yi wurin shawo kan matsalolin tsaro da ake fama da su a cikin al'umma daban-daban. Wasu daga cikin wayanda suka amfana da wannan shiri sun yi godiya ga Musa Garba Kuci bisa irin nunawar da ya nuna ga halin da suke ciki. Haka zalika sun nuna damuwarsu akan irin yanayin da suke ciki na mazaunan da suke rayuwa a ciki yanzu. Wayanda suka amfana da wannan shirin dai sun buƙaci gwamnati da ta ƙara ƙaimi wurin tabbatar da shawo kan matsalolin tsaro ta hanyar ɗaukar wasu jami'an tsaro da kuma ba su ingantattun makamai da wasu sauran kayayyakin aikin samar da tsaro domin tabbatar da kare rayukan al'ummomin da ke da rauni. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
Tana kuma wata ƙungiyar matasan jam'iyyar APC ta CPYC ta ƙaddamar da aikin feshi tare da yashe magudanan ruwa da manufar ganin an kakkaɓe zazzaɓin cizon sauro da ma bunƙasa sha'anin muhalli a ƙaramar mulkin Sokoto ta Kudu. An dai gudanar da aikin ne a Mabera da ke yankin mazaɓar Gagisi, in ji rahoton, wato in ji wakilinmu Bashar Sodangi.
Taron ya samu halartar shugabannin jam'iyyar APC da magoya bayan jam'iyyar a faɗin yankin. Da yake jawabi a yayin taron, coordinator ƙungiyar Kabiru Lawal Mabera ya bayyana cewar ita dai wannan ƙungiyar an kafa ta ne shekaru 8 da suka gabata ta zuma samar da ayyukan ci gaba ta hanyar shirarwa da suke da tasiri ga rayukan al'ummar yankin. Ya bayyana cewar kwamitin ya gudanar da ayyuka daban-daban da suka shafi tallafin abinci da tallafin kuɗaɗe tallafin ilimi da kuma haɗa gasar ƙwallon ƙafa. Da yake tsokaci dangane da aikin na feshin maganin sauro, ya bayyana cewar an fito da wannan shirin ne domin kare al'ummar yankin daga kamuwa da cutuka da suke da alaƙa da cutar nan ta malaria, musamman a lokacin damina.
Kowa ya san cewa cizon sauro ga jikin ɗan adam illa ne babba, yakan haifar da matsaloli masu yawa. Daga cikin matsalolin da aka haifar suwa akwai matsalar malaria, wadda akasari kusan 30% out of 100 na mutanen Najeriya yanzu inda ake ruwan sama suna fama da malaria. Haka muka ga ya kamata a ce mun taimaka bakin gwargwaronmu, bakin abin da muke iyawa, domin ganin cewa mun yi feshin maganin sauro domin inganta lafiyar al'umma wannan yankin namu na Mabera.
Ya ƙara da cewar shirin za a gudanar da shi ne a yankuna shida da suke a yankin, waɗanda suka haɗa da Mabera Shiya Fulani, Mabera Tsohon Gida, Mabera Gidan Jariri, Mabera Iddi, Mabera Gidan Godabe da kuma Mabera Gidan Dahala. A nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu, Ya'u Muhammad Ɗanɗa, ya yaba wa kwamitin bisa ga shirya wannan taron da yake da matuƙar tasiri ga rayukan al'umma. Lokacin da yake samun wakilci daga mataimakin sa Faruku Garba Soka, shugaba ya sake jaddada ƙudurin ƙaramar hukumar wurin ci gaba da tallafawa ire-iren waɗannan shirarwan domin samar da ci gaba a yankin da ma jihar Sokoto baki ɗaya.
Matakin local government ma, mai gidana Malam Muhammad Dada, shi ma a shirye yake ko yaushe, ko dare ko rana, irin waɗannan ƙungiyoyin mu kama musu domin ga cewa an rage ma gwamnati burden, an rage ma gwamnati abubuwan da ya kamata a yi mata.
Shi ma a lokacin da yake jawabi, mai baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara kan tsaftace muhalli, Muktar Bello Abdulrahman, ya gargaɗi al'ummar jihar nan kan zubar da shara ba bisa ka'ida ba, musamman a magudanan ruwa da sauran wuraren al'umma. Haka zalika bayyana cewar za a ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da tsaftar muhalli a faɗin jihar nan. Muktar Bello haka zalika ya yaba ma ƙungiyar CPYC kan irin gudanar da wannan aikin, inda daga bisani ya ƙaddamar da aikin na feshi a hukumance. A jawaban su mabambanta, mai baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara kan hukumomin da ba na gwamnati ba da sauran hukumomin tallafi, Abubakar Ahmad Sokoto, da kuma ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Sokoto ta Kudu ta ɗaya, Mustapha Abdullahi Dos, magajin Mabera Alhaji Umaru Bello, da kuma shugaban hukumar kula da malamai ta jihar Sokoto, Farfesa Mustapha na Makka Tukur, sun bayyana wannan shirin a matsayin wanda ya zo daidai da lokaci. Sauran waɗanda suka halarci taron suka maganta sun haɗa da mai baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara kan hulɗoɗin gwamnatoci, Abdurrahman Hassan Bodinga, da kuma shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar mulkin Sokoto ta Kudu, Hayatu Muhammad. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Sudangi, labarun Alu TV.
To madalla masu kallo, kada ku sha'afa, labarai da rahotanni na zuwa muku ne kai tsaye daga gidan talabijin na Alu TV. Ku dai bibiye ma shafukanmu na sada zumunta a YouTube, ku rubuta Alu TV, a Facebook Alu TV News, kazalika ku je a Play Store domin sauke manhajar mu. Za ma ku iya ziyartar shafinmu na intanet, wato www.alutv.ng, domin kallon labarai da rahotannin da muke gabatar muku a kowane lokaci a kuma duk inda kuke. A nan kuma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, Alhaji Hashimu Ɗantudu, ya bayyana cewa lamuran tsaro fa sun inganta a wannan yankin tun bayan da aka girke manyan motocin yaƙin da gwamnatin jihar Sokoto ta siyo a kwanan nan. Ɗantudu ya bayyana hakan ne a ƙauyen Tsamaye a lokacin ziyarar ta'aziyya da ayarin gwamnatin jiha ƙarƙashin jagorancin jagoran jam'iyyar APC suka kai a wannan yankin. Ga rahoton, wato ga cigaban rahoton Okashatu Sani.
Tawagar ta je garin Tsamaye domin jajantawa al'ummar yankin bisa rasuwar shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Sabon Birni, Alhaji Ahmadu Malale. Da yake magana yayin ziyarar, shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Hashimu Ɗan Tudu ya ce hare-haren 'yan bindiga sun ragu sosai sakamakon tura motocin yaƙi masu sulke da aka yi zuwa yankin. Ya yaba wa Gwamna Ahmed Aliyu bisa samar da motocin, yana mai cewa matakin ya ƙara ƙarfin kasancewar jami'an tsaro tare da inganta ayyukansu a yankin. Ɗan Tudu ya bayyana da kuma fatan cewa sabon ƙudurin gwamnatin jihar na ƙarfafawa tsaro kuma zai taimaka wajen kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga. Ya tabbatarwa gwamnatin jihar Sokoto cewa ƙaramar hukumar za ta ci gaba da bayar da haɗin kai da goyon baya wajen yaƙi da 'yan bindiga da sauran ayyukan ta'addanci a ƙaramar hukumar Sabon Birni.
Shaida ne, shaida ne, mun gani ga ya motocin yaƙi na an so, ga jami'an tsaro an ƙaro ko ina, kuna ganin walƙiyar su wanda da can ba haka yake ba. To yanzu alhamdulillah, gwargwado abun ɗaya za mu talaka mu bi da addu'a, mu ci roƙon Allah ba dare ba rana da limammai da mu kanmu, mu ga Ubangiji Allah ya kai mu iri kai mana ƙarshen wannan lura.
Sabon Birni na daga cikin ƙananan hukumomi da ayyukan 'yan bindiga suka fi shafa a jihar Sokoto.
Gwamnatin Gwamna Ahmed Aliyu ta samar da motocin yaƙi masu sulke guda 62 da babura guda 2,000 domin rabawa hukumomin tsaro a faɗin jihar don taimakawa ayyukan da ake ci gaba da gudanarwa na yaƙi da 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka. Limamin garin Tsamaye ya jagoranci addu'o'i na musamman.
ونور لا يطفى، واسم لا ينسى، وباب لا يغلق، وستر لا يهتك، وملك لا يفنى. أسألك، أسألك، أسألك وأتوسل إليك بجاه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ukashatu Sani, labaran Alu TV.
To a fagen wasanni, ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafar Conti Academy ta zamo gagarumar wato zakaran gwajin dafi bayan da ta lallasa ƙungiyar Yazman Academy da ci 1 mai ban haushi a gasar ƙarshe na gasar cin kofin matasa na unguwar Gwiwa. Ga ƙarin bayani a rahoton wakilinmu na ɓangaren wasanni, Ibrahim Wada.
An kaddamar da wasan ƙarshen a hukumance daga hannun ma'ajin ma'aikatar ƙananan hukumomi, Alhaji Bashar Attahir Black, tare da wanda ya ɗauki nauyin gasar, Alhaji Shamsuddin Abubakar Gwiwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Conti Academy ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Yazman Academy da ci 1-0, inda ta ɗauki kofin gasar. Wasar, wadda aka fafata sosai, ta ja hankalin ɗimbin magoya bayan ƙwallon ƙafa, inda ƙungiyoyin biyu suka samu damar zura ƙwallo kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Conti Academy ta samu ƙwallo ɗaya da ta tabbatar mata da nasararta. An shirya gasar ne domin inganta haɗin kai, ƙarfafa zumunci da kuma samar ma matasa damar shiga harkokin wasanni da nishaɗi. Wannan shine karo na farko da aka gudanar da gasar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shamsuddin Abubakar Gwiwa. Da yake jawabi a wurin taron, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Wamako da Kware, Ahmad Abdullahi Kalambaina, ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki bisa nasarar kammala gasar. Ya kuma yaba wa masu shirya gasar bisa wannan ƙoƙari tare da kira ga matasa da su ƙara shiga harkokin wasanni.
Da sauran mai girma kansila da sauran jama'a da suka ba da goyon baya ta kowane fanni.
Allah shi ƙara mala sarkin kudu.
Wasa aka ƙare lafiya. Wannan shi ya kamata, domin abin da ya shahi sha'ani na ƙwallo abu ne na sada zumunci, abu ne da ke haɗa mutane kala-kala. Wannan abin ya yi sha'awa ƙwarai, an yi shi lafiya, an ƙare lafiya ba tare da wata hayaniya ba. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske da haka ya faru.
Shi ma wanda ya ɗauki nauyin gasar, Alhaji Shamsuddin Abubakar Gwiwa, ya nuna godiyarsa ga magoya baya da shugabannin al'umma da suka taimaka wajen ganin gasar ta yi nasara. Daga cikinsu akwai wakilai Ahmad Abdullahi Kalambaina, Alhaji Bashar Attahiru Black, Bashar Abubakar Abdullahi da Alhaji Basiru Marafan Gwiwa.
Kiran da nake gare su shine matasa su sani cewa lalle babu abu da ke samuwa da sauƙi. Abubuwa da yawa sai an jajirce. Duk wanda ka gani tsaye, to daga rarrafe ya fara. Ba a haihuwar mutum yau ya ce miƙe tsaye. So abin da ke wa matasa shawara kawai, duk matakin da kake na rayuwa, so ya kasance kai aiki tukuru. Insha Allah kuma ya kasance akwai inda kake so ka kai. In kai aiki tukuru, ina so in kai wuri kaza, zan yi aiki tukuru, insha Allah kuma zan isa wannan wurin.
A wajen bikin bayar da kyaututtuka, ƙungiyoyin da suka halarci gasar sun samu kayan wasanni da riga da wando da kuma naira 50,000 ga kowace ƙungiya. Masu shirya gasar sun bayyana cewa an gudanar da wasan ƙarshen cikin zaman lafiya ba tare da wata matsala ba. Sun kuma sanar da bullo da ƙarin tsare-tsaren ƙarfafa gwiwar matasa da mata, ciki har da koyar da sana'o'in dabarun dogaro da kai. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Wada, labarun Alu TV.
To madalla, an gaida Ibrahim Wada da rahoton wasanni, wanda kuma da rahoton naka ne labaran na wannan lokacin suka kammala. Sai dai kafin mu yi sallama, tun da farko kun ji cewa gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da tallafin sama da naira miliyan 100 da buhuhuwan abinci 408 ga waɗanda hare-haren 'yan bindiga da ma kifewar jirgin ruwa ya shafa. Haka ma kun ji cewa ƙaramar mulkin Kebbe ta dukufa ga bayar da tallafin abinci ga waɗanda matsalar tsaro ya shafa a karo na uku. Da ƙarshe ma kun ji cewa ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a jihar nan ta ƙaddamar da feshin maganin sauro da ma yashin magudanan ruwa domin inganta muhalli da ma yaƙi da zazzaɓin cizon sauro.
To masu kallo, a madadin editan labaran Bashir Abubakar da ma dukkanin waɗanda suka taimaka na zuwa labaran, Aminu Alhussein Amanawa ke maku fata alkhairi, mu kasance cikin amincin Allah.